Masu kallon mu na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Shiri ne wanda zai dinga koyar da darussan kimiyya da fasaha cikin hikima da dabara, kuma a yaren Hausa. Ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice su shahara a fannin likitanci kamar medicine, nursing, pharmacy, radiology, physiotherapy da sauransu. Da fannin ƙirƙire-ƙirƙire, wato engineering, kamar civil engineering, chemical engineering, computer engineering, water resources engineering da ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya. Wanda a yau za mu koyar da darasin chemistry cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Wanda ilimin chemistry jigo ne, mabuɗi ne wa kimiyya da fasaha, ta yadda babu yadda za a yi wani ɗalibi ya iya karatun likitanci ko kuma ya iya karatun engineering ba tare da yana da wannan ilimi na chemistry ba. Muna fata ɗalibai za ku ɗebo kayan karatu da rubutunku, za ku tattaro duka tunaninku, ku kasance da mu a cikin wannan shirin Kimiyya da Fasaha tare da ni, Jamilu Abubakar Ciroma, a daidai wannan lokaci. Kafin shirin ya ɗora, a dakace mu. Periodic table wani hatimi ne mai matuƙar mahimmanci wanda ake zuba duka element 118 da muke da su. Amma yanzu 20 ɗin farko da ya zame ma wajibi, ya zama wajibi ka haddace su, kuma ya zama wajibi ka sanya hatimin su yake. Wannan hatimin periodic table. Periodic table of first 20 element. Hatimin element ƙwaya 20 na farko, first 20 element. Periodic table of first 20 element. Za ka ga yadda ake rubuta shi da yadda kuma ake jera ainihin element ɗin a ciki. Farko, idan zan rubuta periodic table of first 20 element, idan zan rubuta hatimin element ɗin 20 ɗin farko, yadda zan rubuta su shine zan ce zan ja layi guda ɗaya mai tsayi, sannan zan ƙara yin ƙarami a kusa da shi. Kun ga a ɓarin nan na yi ƙwaya biyu ko? To, sai in ci gaba da jan wannan layin, sai in ba da gap a tsakaninsu, sai in ƙara irga layuka daidai da na biyun nan ƙwaya biyar. Ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To haka ya zame ma dole, baka da zaɓi, dole sai ka iya yin wannan abin da ka. Biyun farko sai ka bayar da gap, sai ka yi ƙwaya shida. Sai ka zo ka ce wannan layin na tsaye, layin da yake a tsaye sunansa group. Tsayayyen layin, layin da ya tsaya a tsaye group. Kaga ina da tsayayyen layuka biyu a nan, shida a nan ko? To zan iya ba su suna, zan ce group 1, group 2, group 3, group 4, group 5, group 6, group 7, group 8. Wasu kuma su ce masa 0, wasu ce mai group 8, wasu ce masa group 0. To akwai kwantaccen layi, shi ma gashi.
Kwantaccen layi ƙwaya huɗu. Layin da yake a kwance shi kuma sunansa period, sunansa period. Layin da yake a kwance sunansa period. Layin da yake a tsaye sunansa group. Kamar nan ina da period 1, period 2, period 3, period 4. Ka kalla ka ga. Idan ka kalli wannan hatimi mai matuƙar mahimmanci wanda ake ce mai periodic table, za ka ga yana da layuka biyu: layin da yake a tsaye da kuma layin da yake a kwance. Layin da yake a tsaye sunansa group. Layin da yake a tsaye sunansa group. Layin da yake a kwance sunansa period. Misali, group 1 a tsaye yake wannan layin, wannan ma a tsaye yake, sunansa group. Kaga an ba su suna. Na farko sunan shi group 1, group 2, group 3, group 4, group 5, group 6, group 7, group 8. Wasu sukan ce masa group 0. Shi kuma wanda yake a kwance shine ake cewa horizontal row. Horizontal row a Turanci. Layin da yake a kwance sunansa period. Muna da period 1, period 2, period 3, period 4. Wannan kenan. Vertical column, layin da yake a tsaye sunansa group, layin da yake a kwance sunansa period. To, a wannan hatimi za ka ɗebo element ɗinka ƙwaya 20 ɗin farko ka zuba. Iya alamomin ake son ka zuba. Sai ka tuna dama an ce ya zama dole ka haddace symbol ɗinsu. Sai ka ce hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, Ne, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Kaga ƙwaya 20 sun zo. Ƙwaya 20 sun zo, ka zuba su a cikin hatiminsu wanda ake ce mai periodic table of first 20 element. Hatimi ne na element ɗin 20 ɗin farko. An ce ma dole wajibi sai ka haddace su daga ta ɗaya zuwa ta 20. To, ka sani fa tilas suna da wani hatimi. Kamar yadda na koya muku yadda ake rubuta hatimin nan, za ka zo ka ja layuka biyu a tsaye, sai ka ba da gap, sai ka ja gida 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 a tsaye ƙwaya shida, sai kuma ka zo ka yi gidaje a kwance ƙwaya huɗu. Muka ce gidan na tsaye sunansa group, gidan na kwance sunansa period. Group 1 a tsaye yake, group 2, group 3, group 4, group 5, group 6, group 7, group 8. Wasu littattafan zaka ga an ce group 0. Wanda suke a kwance, waɗanda suke a kwance sunansu period. Period 1, period 2, period 3, period 4. Waɗanda suke a kwance sunansu period. Kaga kenan a jikin hatiminmu muna da group, layi na tsaye, muna da period, layi na kwance. Ya zama tilas element ɗin nan ƙwaya 20 da ka haddace, ka haddace shi, ka dinka rintsa idonka kana kallo shi, saboda ka ga kowace element da ka sani ta 1 zuwa 20 ɗin nan a wani group take, sannan kuma a wani period take. Kamar yadda na ce, muka ɗauki misalin boron. Boron tana group 3 amma a period 2. In ka ɗauki lithium, lithium tana group 1, period 2. Idan ka ɗauki oxygen, za ka ga oxygen tana group 6, period 2. Ɗauki calcium, calcium tana group 2, period 4. Wannan ba a ka haddace shi, ka iya rubuta shi, in ka rintsa idonka kawai hango shi. Yayin da kake buƙatar amfani da shi, za ka iya zana shi a iska ka fitar da shi kawai. In kana son ka gano ma calcium a wani group take, kawai da ka fitar da shi nan, ka ja gida biyu, nan ga gida ɗaya, ka ƙara yin layi mai tsayi, ka ja shida daga nan, sannan ka ja kwantattun layi ƙwaya huɗu.
Sai ka zuba element ɗinka: hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Wannan abin, wannan hatimin, wani hatimi ne mai ban mamaki. Wani hatimi ne wanda ake fitar da sirrika a filin likitanci da filin engineering daga cikinsa. Wani hatimi ne daga Allah. Wannan ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa, ya fi ƙarfin tunani. Daga nan har ka zama professor, ba za ka gushe ba sai kana amfani da wannan hatimi. Bayan ka iya na ƙwaya 20, za mu zo mu yi yadda ake zuba element ƙwaya 118 a cikinsa da yadda ake sarrafa shi. Ina fata kowane ɗalibi zai iya rubuta wannan hatimi, zai iya zuba element a ciki. Yanzu abin da za mu yi a gaba shine yadda ake rubuta surar kowane irin atom. Hydrogen yana da sura, helium tana da sura, calcium tana da sura. Duk waɗannan element ɗin da kake gani, aka ga dama ba za a rubuta ma sunansu ba, sai a zana ma surarsu. Kana kallon su zaka gane ai wannan calcium ce, wannan hydrogen ce, wannan helium ce, wannan carbon ce da makamantansu. Kamar yadda muka ce tilas wajibi sai ka haddace wannan, kuma muka gaya ma cewa kowane atom a nan yana da surarsa. Kowane atom, yayin da ka ga hydrogen, duk inda ka ganta a duniya tana da surarta. Aka ga dama ma ba za a sa ma H ɗin ba, ba za a rubuta hydrogen ɗin ba, kawai sai a fitan ma da surarta, sai a ce ma wannan mecece. To ka tsaya kyam, za mu rubuta surar ta 1 zuwa 20, ta yadda duk ranar da kana cikin tafiya ka haɗu da calcium za ka gane calcium, ku gaisa. In ka ga magnesium za ka ce hi magnesium, ka san ita ce ba tare da wani ya gaya ma sunanta ba. Saboda haka za mu gaya hydrogen yake. Ta ya ake gane hydrogen ta sura ba tare da an rubuta sunanta ko kuma an rubuta alamarta ba? Hydrogen ta ɗaya ce, tana da proton ɗaya, tana da neutron ɗaya, tana da electron ɗaya. Helium ta biyu ce, tana da proton biyu, electron biyu, neutron biyu. Oxygen ta takwas ce, tana da electron takwas, proton takwas, neutron takwas. Calcium ta 20 ce, tana da proton 20, neutron 20, electron 20. Adadin yawanta, adadin yawan proton, electron da neutron. Akwai ɗaliban da suke zuwa su haddace, sai ka ji sun ce hydrogen, carbon, oxygen. Har abada ba za ka iya chemistry ba. Ya zama tilas wajibi sai ka haddace su a layi, ka haddace su a layi. Ba ƙaramin karatu za ka yi musu ba. Hydrogen ta ɗaya ce. Idan ka ji an ce wannan ta 10 ce, to electron ɗinta 10 ne, neutron ɗinta 10 ne, proton ɗinta 10 ne. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Dole sai ka haddace su a layi ɗaya bayan ɗaya, kuma kana gane cewa a ta 10 kaza ce, ta 20 kaza ce, ta 19 kaza ce. Za mu ɗauko hydrogen ta ɗaya. Kamar yadda na gaya muku cewa hydrogen ta ɗaya ce, electron ɗaya ne, proton ɗaya ne, neutron ɗaya ne. Sai aka ce min, "Jamilu," na ce na, "rubuta mana hydrogen." Sai in tuna hydrogen fa ɗaya ce, ta ɗaya ce. To kuma in dai ta ɗaya ce, electron ɗinta dole ɗaya ne, proton ɗinta dole ɗaya ne, neutron ɗinta dole ɗaya ne. Zan rubuta hydrogen kawai, sai in yi haka, sai in ce proton ɗaya, neutron ɗaya, electron ɗaya. Shi kenan, wannan shine hydrogen. Duk wanda ya ganta zai ce la, ga hydrogen, ga hydrogen. Dalili, saboda ta ɗaya ce kuma electron ɗin ta ɗaya ce. Kaga K-shell, a K-shell na tsaya, K-shell yana da ƙwaya ɗaya. Wannan ita ce hydrogen. Za kuma a iya ce mini in rubuta helium. Helium, da ka ce in rubuta helium, zan yi kyam in yi tunani maza in ce hydrogen, helium, sai in gano kai Helium ta biyu ce. To tunda ta biyu ce, electron ɗinta biyu ne, proton ɗinta biyu ne, neutron ɗinta biyu ne, sai in zo in haka. Amma ma ba lallai ne sai na nuna proton da neutron ba. In na ga dama in haka, proton biyu ne, neutron biyu ne, electron biyu ne, ɗaya, biyu. To duk wanda ya zo ya kalli wannan electron ɗin ƙwaya biyu zai ce la, wannan helium ce, saboda ga electron ƙwaya biyu kuma helium ta biyu ce. Wannan ita ce helium. Sannan kuma electron ɗinta suna kan K shell, a kan K shell suke. To za a iya cewa ka rubuta lithium. Yaya lithium take? Sai ka tsaya ka tuna lithium ta nawa ce? Hydrogen, helium, lithium. Lithium ta uku ce, lithium ta uku ce. Saboda haka ina son ganin electron ƙwaya uku, proton uku, neutron uku, sai in yi haka. Proton ɗaya, biyu, uku, shi ba ma sai ka nuna ba. Neutron ɗaya, biyu, uku, ba lallai ne sai ka nuna ba. Electron shi ya zame ma wajibi ka nuna. Ina rubuta lithium, wanda lithium ta uku ce, electron uku ake son a gani. Zan zo K shell. Ka tuna an ce ma K shell electron biyu take ci. K shell iya electron biyu take ci. K shell ba ta cin electron sama da biyu. Da ka sa mata sama da biyu za ta ruguje, ni kuma ba na son ta ruguje. K shell iya electron biyu take ci. To gashi kuma an ce in rubuta lithium, ita kuma lithium electron uku ne da ita. To zan zo kan K shell ɗina in ba ta electron ƙwaya biyu, ɗaya, biyu. Kaga a K shell ina da electron biyu. To ya zan yi da ɗayar tunda ta uku ce? Idan na ƙara shi a nan na yi kuskure, idan na ƙara shi a nan na aikata laifi. Saboda haka zan jawo L shell, sai in ƙarasa ɗaya na a L shell. To kaga duk wanda ya zo wucewa ya kalla zai ce electron ɗaya, biyu, uku, hydrogen, helium, lithium. Zai ce kai, wannan lithium ce. Kuma na bi ƙa'ida, K shell dama electron biyu take ci. Da biyun ya cika sai na ce ki huta, sai na je na ɗauko L shell, sai na saka ɗayan a L shell. Kaga L shell ta sami electron ɗaya, K shell ta sami electron biyu, L shell ta sami electron ɗaya. Duk wanda ya kalli wannan cewa zai lithium ce. Sai aka ce in rubuta beryllium, rubuta yadda surar beryllium take. Zan ce hydrogen, helium, lithium, beryllium, huɗu kenan. Beryllium dama ta huɗu ne, dole electron huɗu ake son a gani. Saboda haka zan ja layi, proton ɗaya, biyu, uku, huɗu, neutron ɗaya, biyu, uku, huɗu. Zan zo kan electron, amma electron zan fara da K shell. Kullum da K shell za ka fara, kuma K shell iya biyu take ci, ba ta cin komai daga biyu, iya biyu take buƙata. Saboda haka a huɗu na sa biyu a K shell. Ya zan yi da sauran biyun? Dama shell ɗin an ce ma KLMN, tunda K ta ƙoshi ta ci biyu, zan je in jawo L, sai in zuba mata biyunta, ɗaya, biyu. Kaga K shell ina da biyu, L shell ina da biyu. Duk wanda ya kalli wannan zai ce ma ai beryllium ce wannan, ai beryllium ce. Haka boron, boron ta biyar ce. In K shell ta samu ƙwaya biyu, L shell uku za ta samu. Kaga K shell ina da biyu, L shell ina da uku. Dama proton da neutron ko haka kai ma shi kenan. So wannan beryllium, boron kenan. Sai aka ce rubuta carbon. Carbon zan tuna hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon. Carbon ta shida ce. Saboda haka ya zama tilas proton shida ne da ita, electron shida ne da ita, neutron shida ne da ita. Amma zan mayar da hankali akan electrons. Zan ɗauko carbon, zan ce electron shida nake son gani. K shell za ta ci shida ne, daga biyu bata isa ta ƙara ci ba. Zan sa mata biyunta. Sai in ce to ya zan yi da huɗun? Sai in tuna ai ba iya K shell ba ce, akwai L shell. Sai in je in jawo L shell, sai in sa ta, sai in zuba mata sauran huɗun, ɗaya, biyu, uku, huɗu. To K shell ɗina yana da biyu, L shell ɗina yana da huɗu. Ko? Yayin da aka ce ka rubuta surar nitrogen, ka rubuta yadda nitrogen take, sai ka tuna hydrogen, helium, lithium, Beryllium, boron, carbon, nitrogen. Nitrogen ta bakwai ce. Nitrogen ta bakwai ce. Ya zama wajibi electron ƙwaya bakwai ake son a gani a kan shells ɗinta. Electron ƙwaya bakwai ake son a gani a kan shells ɗinta. Zan fara rubuta electron bakwai. K shell biyu take ɗauka, ba ta ƙara ɗauka, ba ta ɗaukan sama da biyu. Zan sa biyu. To, ina zan sa biyar ɗina? Zan tafi L shell. Zan sa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kaga bakwai kenan. Tunda nake da electron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ta bakwai nitrogen kenan. Sannan proton in kai haka ma ya isa. In kai haka, kaga K shell ina da biyu, L shell ina da biyar. Kaga kenan a K shell ina da electron ƙwaya biyu, a L shell ina da electron ƙwaya biyar, wanda in ka haɗa zai baka bakwai, kuma nitrogen ita ce a ta bakwai. Za mu ga oxygen. Oxygen ta takwas. In ka karanta hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen ta takwas. Ya zama dole sai an ga electron takwas tare da ita. Ya zama tilas, ba mu da zaɓi, sai mun rubuta electron takwas tare da ita. Zan rubuta K shell ta ɗauki biyu, saura nawa? Shida. Zan tafi L shell. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. K shell ina da biyu, L shell ina da shida. K shell ina da biyu, L shell ina da shida. In na haɗa ya bani takwas, oxygen kenan. Tunda na irga electron ɗina na ga ƙwaya takwas, to zan ce wannan ita ce oxygen. Idan na ga bakwai, zan ce nitrogen. Idan na ga ainihin shida, zan ce beryllium. Zan ce hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen. Wannan carbon ce saboda ta shida ce. Idan na irga na ga ƙwaya bakwai, zan ce nitrogen. Idan na irga na ga ƙwaya takwas, zan ce oxygen, saboda oxygen ta takwas. Akwai fluorine. Fluorine ta tara ce. Dole sai mun ga electron tara a tare da ita. Saboda haka ku tuna, K shell ba ta cin sama da biyu. Yayin da muka ba K shell nata, a tara saura nawa? A tara saura bakwai. Bakwan za mu tafi L shell mu rubuta su. Gabas biyu, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina biyu biyu. Zan ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kaga dama fluorine ta tara ce. Ina da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Ta cika kenan. Da na ga tara, electron tara, biyu a K shell, bakwai a L shell, zan ce kai, wannan fluorine ce. Za mu ga neon. Neon ta 10 ce. Tunda ta 10 ce, kaga K shell in ta ɗebi biyu, saura takwas. Zan rubuta K shell ta samu biyu, L shell takwas. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. K shell ta samu biyu, L shell ta samu takwas. Wannan ita ce ainihin neon saboda ta 10 ce. Kuma idan ka irga za ka ga K shell ta samu biyu, L shell ta samu takwas. Mun faɗa cewa K shell iya electron biyu take ci, sauran duka takwas takwas suke ci idan muka kalli octet rules, dokar takwas. Saboda haka yanzu L shell ta ƙoshi, kamar yadda ɗazu K shell daga biyu ta ƙoshi, dole L shell bata isa ta ci sama da takwas ba. To idan aka ce ka rubuta sodium, ya za ka yi? Sodium ta 11 ce. Idan aka ce ka rubuta sodium, ya za ka yi? Sodium ta 11 ce. Zan rubuta sodium. K shell ta samu biyu, a 11 saura ainihin tara nake da shi. Zan tafi L shell. L shell ita kuma daga takwas ba ta iya ƙara ci, iya takwas take tsayawa. Yanzu K shell ina da biyu, L shell ina da takwas. A inda L shell ta ƙoshi, K shell ta ƙoshi, ga ɗaya mun saura. Ya zan yi da ɗayan nan? Zan tuna fa bayan K shell da L shell akwai M shell, sai in ƙaro M shell, sai in ƙaro M shell, sai in saka ɗaya na a wajen. Kaga wannan ita ce sodium ta 11. K shell ɗinta da ya ci biyu ya ƙoshi, L shell ta ci takwas ta ƙoshi, sai M shell da ta samu ɗaya. Saboda haka KLM, M shell ɗin ta samu ɗaya. So haka za ka yi wa magnesium, idan ta cika takwas sai ka ƙyale, ka tafi aluminium. Za ka yi magnesium, aluminium, duk ranar da M shell ta cika takwas sai ka haƙura ka tafi N shell. Idan N shell ta cika takwas sai ka haƙura ka tafi O shell, P shell, har Q shell. Da sun cika takwas ɗin nan sai ka yi gaba. So haka ake rubuta surar atoms. Ina fata duk wanda ya karo da beryllium zai gane ta. Kuma aka ce ka rubuta ya beryllium take, za ka rubuta. Akwai wani abun mamaki tare da wannan karatun. Ka dawo mana hatiminmu, ka kalli hatiminmu na periodic table wanda muka rubuta element ɗinmu ƙwaya 20. Sannan ka dawo ka kalli structures, ka ga wani abu. Hydrogen ta nawa ce? Ta ɗaya ce. Electron nawa ne? Akwai abin da ake cewa, farko ka riƙe outermost shell. Outermost shell, igiyar ƙarshe. Ka kalli hydrogen, a igiyarsa ta ƙarshe electron nawa ne? Ɗaya ne. To dole za ka same shi a group 1. Igiyar ƙwaya nawa ce? Ɗaya ce. To dole tana period 1. Kaga da ka kalli hydrogen, outermost shell ɗinsa, igiyarsa ta ƙarshe akwai electron ɗaya, to dole a group 1 yake. Igiyar ƙwaya nawa ce? Igiyar ɗaya ce, to a period 1 yake. Group yana gaya mana number of electrons, adadin electrons a igiyar ƙarshe. Period yana gaya mana number of shell, adadin igiyar da ta zagaye atom. Group yana gaya mana number of electrons at outer shell, at outer shell, number of electron at outer shell. Shi kuma period yana gaya mana number of shell, number of shell, ma'ana igiyar ƙwaya nawa ce. Ka tsaya ka nutsu ka gane abu biyun nan. Group yana gaya mana adadin electron, adadin electron a igiyar ƙarshe. Period yana gaya mana yawan igiyar da take atom ɗin. Duka-duka masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen darasin mu na yau. Muna fata kun ji daɗi kuma kun gamsu, kun fa'idantu da yadda ake koyar da darasin chemistry cikin hikima da dabara a yaren Hausa. Ta yadda a yau muka yi gabatarwa wa chemistry, muka fito da atom, element, compound, molecules, sannan muka rubuta surorin element ɗin da muka ba da ƙwaya 20, muka ɗauke su muka ɗora su a hatiminsu mai suna periodic table. Muna fata kun gamsu kuma kun ji daɗi, kuma za ku kasance da mu a kodayaushe a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa tare da ni Jamilu Abubakar Ciroma a wannan tasha kuma a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu ɗalibai na gida, sai an jima.